Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, sannu da wannan tasha ta mu ta CMF001 TV. Idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. A yau ina tare da bidiyon yadda mutum zai je claiming na Su testnet ɗinsa a cikin abin nan Kiwi browser ɗin shi. In kuka yi la'akari, idan kuka yi la'akari a tanan, za ku ga shi nan, wannan nawa shine wanda na je na yi claiming. Sannan insha Allah zan nuna mana duk yanda za mu yi komai da komai wanda za mu je mu yi claiming ɗin nan. Da farko in ka tashi, abin da za ka fara yi, za ka fara shiga, bara mu minimize fita daga wannan Kiwi browser ɗin. Za ka shiga a cikin Discord ɗinka. Yawwa, za ka fara zuwa ka shiga cikin Discord ɗinka. Zan ɗan jira shi ya buɗe. Yawwa, idan ka shigo cikin Discord, za ka zo ka, in ka zo wajen su swap ɗinka, abin da za ka yi, za ka zo nan jerin abubuwan nan, za ka zo ka nemi inda aka sa Su points. In kuka yi la'akari kun ga, sorry, in kuka yi la'akari a nan za ku ga inda aka sa Su points. Za ka shigo nan inda aka sa Su points ɗin nan, in kai clicking ɗin shi, bari an jira ya buɗe. Yawwa, da zaran ya riga ya buɗe ma, abin da za ka yi, sai ka zo kan nan gurin haka, sai ka clicking ɗin nan gurin haka, sai ka danna kamar slash, sai ka sa su, sorry, sorry, slash airdrop kawai za ka sa slash airdrop. In kai la'akari za ku ga gashi nan ma. In ka sa slash airdrop ɗin nan, sai kai sending ɗin shi. Bara mu jira. To nawan ma ya riga ya ɓace, ba ma san inda ya shiga ba. Da zaran dai naka ka riga ka sa, bara mu koma ƙasa, slash airdrop ɗin nan, bayanin zai fi daɗi a ce komai da komai an yi shi a buɗe. To bara mu ƙara maimaitawa, slash airdrop. Yawwa, sai kai sending ɗin shi. Yawwa, bara mu duba. Yawwa, da zaran ka riga ka sa slash airdrop, ga wannan rubutun nan kamar haka shi za su watso ma. Kai la'akari ga shi nan, wannan abun shi kawai za su watso ma. Sun yi updating abun ne ma, sun canja. Sai ka danne nan gurin haka, ka danne wannan rubutun haka da suka tura ma. Yawwa, ga shi nan, sai ka danne shi haka. Bara mu danne. Yawwa, in ka danne sai ka zo kai copy. Kawai za ka danne kan shi haka. In ka danne, kawai abin da ake buƙata kai copy. Bayan ka yi copy, sai ka je ka samu wata number da ke cikin WhatsApp ɗinka haka ko wani guri wajen SMS ka, kai dropping ɗin wannan text ɗin da ka yi copy. Bayan nan kuma sai ka nemi guri inda aka sa announcement. Ga nan gurin da aka sa announcement, sai ka danna shi haka shi ma, sai ka duba, ka duba. In ka zo kan daidai nan gurin wajen wannan posting ɗin, sai ka danne kan wannan link ɗin. Bara mu yi copy ɗin shi, za ka yi copy ɗin shi shi ma again. Ga copy link, sai kuma mu yi minimize, sai mu koma cikin Kiwi browser. In muka dawo muka shiga cikin Kiwi browser ɗinmu haka, sai mu buɗe sabon site zan ce haka, sai mu pasting ɗin wannan link da muka yi copy a cikin Discord haka. Sai mu tafi, sai mu je searching. Yawwa, da zaran ka yi searching, abin da zai nuna ma zai kama nan gurin. To wannan Sai mu koma kuma kan wannan rubutun da na ce mana za mu fara yin copy ɗin shi, mu je mu dropping ɗin shi a SMS ɗinmu ko wani WhatsApp ko wani waje haka. Ni bara in duba nawa. Yauwa, gashi nan. In kamar misali a WhatsApp ne, kaga sai ka danne ka copy za ka yi. Akwai wani rubutun da ake so mutum zai yi copy kawai, shine zai zama ma kamar yawwa, daga kan nan gurin in kuka yi la'akari wancan su sun canja wani, amma da suna sa har da wallet address ɗinka da kai linkin ne, amma yanzu sun canja. Daga kan nan gurin inda ga an sa Suswap ɗin nan, daga kansa in muka danne ku ga akwai iya gejin da zai mana copy. Bara mu jira, akwai iya ɗan gejin da zai yi mana copy. Yawwa, sorry, ya tsallake. Yawwa, iya nan gurin ake buƙata kai copy. Sorry, har da ƙasa ƙasa ƙasa. Yawwa, iya daidai wajen da aka sa wajen DQ ɗin nan haka, to sai kai copy ɗin gurin. In kuka yi la'akari sai mutum ya mu koma cikin Kiwi browser ɗinmu, site ɗin da muka je muka yi pasting ɗin wannan link ɗin, muka buɗe shi, sai mu zo daidai nan gurin inda aka samu sa a secret ɗinmu, sai mu danne gurin, zai nuna mana haka, sai mu danne mu pasting ɗin wannan abin da muka ɗauko. Muna sawa zai nuna mana mai connecting ɗin wallet ɗinmu, sai mu danna kan connect wallet, sai mu duba ina Sui wallet take. Ga ta nan, ga Sui wallet, sai mu danna connect. To gashi nan, kai tun da kai farko za ka fara yi, already zai nuna ma za ka je, zai nuna ma yadda za ka je kai a cire ka sa passport ɗinka na Sui ɗinka da waye da waye. To sai kuma bayan nan zai ka dawo, zai dawo da kai nan, sai ka danna inda aka sa airdrop ɗin nan, sai ka clicking ɗin wajen airdrop, tare zai ɗauke ka ka cikin wallet ɗinka. Amma da farko kun san su testnet ɗin akwai testnet, akwai devnet. Ka tabbatar da wallet ɗinka tana kan devnet, tunda wallet address ɗin da na Sui testnet da na Sui devnet duk iri ɗaya ne, amma kakka bari ta zama nan ma tana kan devnet. In ta zauna akan devnet, abinka ba zai yi ba. In dai ta zauna ma akan devnet, ka bar shi akan testnet. To bayan nan in ka yi haka, sai ka zo ka danna nan inda aka sa approve. Bayan ka riga ka gama saita wancan, sai ka zo ka danna sa inda aka sa nan approve. To insha Allah da kayi zai riga zai yi. To ni already daman na riga na faɗa muku, na riga na yi claiming ɗin nawa, shi yasa bai nuna mun approve bai nuna mun ya nuna mun cancel. To already in dai kai haka, insha Allah zai riga zai yi a wannan ɗinka. To sai kuma in ka tashi ka koma cikin wallet ɗinka, sorry, sannan again ina so in ce muku mutum ya tabbata yana da na testnet ɗin nan Sui gas fee. Akwai charges da za su yi ma. Wannan shine abin da ake magana a kansa, Sui ɗin nan. Wannan shine abin da ake magana. Ka tabbata kana da gas fee aka wanda ake zuwa a claiming na testnet ɗin nan, ka tabbatar kana da shi. To idan kai haka shikenan, insha Allah za ka ga za ka yi claiming ɗin abinka a cikin ruwan salin alin ba tare da sai ka sha wata wahala ba ko wani gudu ko wani kudu ba kudu ba. To Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a, ya ba mu nasara. Wayanda kuma ba su gane wani abu a kai ba, za su iya tuntuɓar mu a group ɗinmu na WhatsApp ko kuma a Telegram group namu insha Allah. Kuma zan yi mana dropping na link na WhatsApp group ɗin da Telegram group ɗinmu insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah. Kada ku manta ku danna alamar subscribe da ƙararrawa.